Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin, ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya a jihar Taraba, Arewa maso gabashin Najeriya, ya jinjina wa ƙoƙarin gwamnatin Tinubu wurin biyan gratuity, kuma ya ce abin da ya fi burge shi ma a halin da ake ciki yanzu a ƙasar shine, daga soja ya yi ritaya zai samu haƙƙoƙinsa.
Yau in ka bar aiki, kana barin yau hakkin ka za biya ka yau. Sannan ko duk abin da ya dace ka samu a kashi 100 za ka samu 60 zuwa 65. Kaga a baya ba haka ba, kuma ba a haka.
Jigon jam'iyyar APC a jihar Kebbi ya yi ikirarin cewa sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu ne kaɗai mafitar arewacin Najeriya idan har ana so yankin ya ci gaba.
Shi ne solution ɗin da zai sa mu samu ci gaban ayyukan da suka riga suka ɗauko mana.
Akwai kuma shawarwari daga masanin tattalin arziki Dr. Abdul Nasir kan yadda gwamnatin Tinubu za ta ƙara jawo hankalin masu saka jari daga ƙasashen waje bayan wani taro na Afirka da shugaban ya halarta a Rwanda.
Ta ɓangaren labarai kuma za a ji cewa zaratan sojin Najeriya da Amurka sun hallaka wani mashahurin kwamandan 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi. An rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da musayar bayanan sirri tsakanin Najeriya da ƙasar Jordan. Haka ma za ku ji cewa sojoji sun kashe 'yan ta'addar Lakurawa tare da ƙwato shanu 62 a Sokoto da Katsina.
Sai a biyo mu. Jama'a barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin tsaro mai kau da tsoro. Shiri da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar. Da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro mai kau da tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro, da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshin sojoji ke yi wajen biyan haƙƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mikail Abdurrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Umar Ibrahim. Madalla. Yanzu ga Ukashatu Ibrahim Wakili da labaran duniya tukuna.
Zaratan sojin Najeriya da Amurka sun hallaka wani mashahurin kwamandan 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi. An rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da musayar bayanan sirri tsakanin Najeriya da ƙasar Jordan. Haka ma za ku ji cewa sojoji sun kashe 'yan ta'addar Lakurawa tare da ƙwato shanu 62 a Sokoto da Katsina. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa wani haɗin gwiwar sojojin Najeriya da na Amurka ya yi nasarar kashe wani babban kwamandan ƙungiyar ISIS mai suna Abu Bilal Al-Minuki, wanda aka fi sani da Abu Mainok. A cikin wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa an ce an kashe ɗan ta'addan ne tare da wasu manyan mayakansa yayin wani samame da aka kai a maɓoyarsu a yankin tafkin Chadi cikin dare. Shugaba Tinubu ya yaba da haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka wajen yaƙi da ta'addanci, tare da godewa shugaban Amurka Donald Trump kan goyon bayan da ƙasarsa ke baiwa Najeriya. Tinubu ya kuma jinjina wa jami'an tsaro daga ƙasashen biyu bisa ƙwarewa da jarumtar da suka nuna wajen gudanar da aikin. Ziyarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala a ƙasashen waje na ci gaba da janyo masu zuba hannun jari ga Najeriya, musamman a fannonin tashoshin jiragen ruwa da makamashi da gidaje da kuma kasuwanci.
A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar, ta ce a yayin taron Africa CEO Summit Forum da ya gudana a ƙasar Rwanda, Shugaba Tinubu ya gana da Shugaba Paul Kagame, inda suka amince da ƙarfafa alaƙar Najeriya da Rwanda, musamman a harkokin cinikayya da sufuri da yarjejeniyar AfCFTA. An kuma rawaito cewa kamfanin APM Terminals ya yi alkawarin zuba jarin dala miliyan 600 a tashoshin jiragen ruwa na Najeriya, musamman wajen sabunta tashar Apapa da bunƙasa harkokin lodin kaya da sufuri. Hukumar IFC ma ta Bankin Duniya ta bayyana shirin turo tawaga zuwa Najeriya domin nazarin yadda za a zuba jari a fannoni kamar kiwon dabbobi da makamashi da gidaje, inda shugaban hukumar Muktar Diop ya yaba wa shugaba Tinubu kan cire tallafin mai da daidaita farashin canjin kuɗi. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin sa na ƙoƙarin buɗe kafofi ga masu zuba jari tare da inganta kayayyakin more rayuwa domin bunƙasa tattalin arziki. A nan kuma gwamnatocin Najeriya da Jordan sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa domin ƙarfafa alaƙar tsaro da musayar bayanan sirri a tsakaninsu. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Matawalle da shugaban hafsoshin sojin Jordan, Manjo Janar Yusuf Alhanaiti, su ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a birnin Amman na ƙasar Jordan. Yarjejeniyar za ta mayar da hankali kan horas da jami'an soji tare da musayar ƙwarewa da yaƙi da ta'addanci da binciken fasahar tsaro da kuma samar da zaman lafiya a yankuna daban-daban. Dr. Bello Matawalle ya bayyana yarjejeniyar a matsayin wani muhimmin mataki wajen ƙarfafa dangantakar tsaro tsakanin Najeriya da Jordan domin tunkarar sabbin barazanar tsaro. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana cewa an kammala shirin nan da aka daɗe ana jira na sauya tsarin yaɗa shirye-shiryen talabijin daga analog zuwa dijital a Najeriya, sai ƙaddamarwa ya rage a watan gobe. Ministan ya bayyana haka ne lokacin da ya kai ziyarar musamman a cibiyoyin aiki na NigComSat da ke cibiyar sararin samaniya ta Obasanjo a Abuja a ranar Laraba, da yake bayyana wannan ci gaba a matsayin wani muhimmin sauyi ta fannin watsa shirye-shirye a Najeriya. Ministan ya ce wannan lamari wata babbar nasara ce a ajandar gyaran da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi a fannin yaɗa labarai. Daga ƙarshe, dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun yi ajalin wasu 'yan ta'addar ƙungiyar Lakurawa tare da ƙwato makamai da shanu 62 da aka sace a jihohin Sokoto da Katsina. A cikin wata sanarwa da muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Laftanar Kanar Olaniyi Osoba ya fitar, ya ce sojojin sun kai ɗauki bayan samun rahoton cewa 'yan ta'addar na ƙoƙarin ƙona ofishin hukumar shige da fice ta Najeriya a ƙauyen Ruwa Wuri da ke ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Rahotanni sun nuna cewa sojojin sun yi artabu da maharan, inda suka kashe mutum biyu daga cikinsu yayin da sauran suka tsere saboda matsin lamba daga sojojin. A wani samame na daban a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, sojoji sun fatattaki wasu 'yan bindiga da ke tafiya da shanun sata, inda suka bar shanun 62 suka tsere.
Ukashatu Ibrahim Wakili ya karanto mana labaran duniya kan lamuran tsaro da kuma ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu. Wani jigon jam'iyyar APC a jihar Kebbi ya yi ikirarin cewa sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu shine kaɗai mafitar arewacin Najeriya, madamai ana so yankin ya ci gaba. Ahmad Tijjani Musa ATM ya ce idan aka yi la'akari da irin soyayyar da ke tsakanin Bola Ahmed Tinubu da arewacin Najeriya, za a fahimci cewa ya cancanci a sake bashi dama don ya idasa tare da kafa sabbin ayyukan ci gaba. Ga yadda tattaunawarsu ta kasance da Abdullahi Garba Jani na nan DW Hausa.
Abubuwan da mai girma Dr. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aiwatar muna a jihar Kebbi da arewacin Najeriya, musamman mu da jihar Kebbi, gaskiya in na ce zan lissafo masu ma haɗu da aiki ne da kai gaba ɗaya, sai dai in duba ma wasu waɗanda nake iya hangowa 'yan kaɗan daga ciki.
To ba mu kaɗan ɗin daga ciki.
Daga ciki akwai titi, akwai wannan babban titin da ake yi na Badagiri zuwa wanda zai tafi Lagos.
Kaga wannan titin ba ƙaramin taimako ba ne ga al'ummar jihar Kebbi, tunda mu da ma 'yan kasuwa ne, matafiya ne, kullum muna hanyar Lagos, kullum mutanen mu suna hanyar Lagos, a yi ta azdan, a yi ta faɗuwa, a yi ta mutuwa saboda rashin kyan hanya. Ga mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gyara mana hanya, ko kuma ana kan yin wannan hanyar. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo mu arewacin Najeriya da nan jihar Kebbi ma sosai da sosai. Sannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk da kasancewar jihar mu karama, ya duba mu, ya mutunta mu, ya ba mu ministoci guda biyu. Kuma daga cikin ministocin da ya ba mu guda biyu, akwai ministan mu guda ɗaya da har sau biyu ma ana bashi minista. An bashi ƙaramin ministan lafiya, aka ƙara canza mai da wani minista. Sannan muna da babban minista, Alhaji Atiku Abubakar Bagudu, wanda shine ministan kasafin kuɗi na Najeriya. Sannan akwai mukamai da ya dinga babbawa a al'ummar jihar Kebbi waɗanda ba su da ma misali daga federal. Kaga shugaban kasa ya taimake mu. Sannan a nan arewacin Najeriya akwai state ɗin da shugaban kasa bai taɓa zuwa ba, amma saboda girmama jihar mu ta Kebbi, mai girma shugaban kasa da girmama mai girma gwamna da Tanasu da Kauran Gwandu, ya ɗauke kafa da kansa ya zo ya buɗe mana wasu manyan ayyukan da mai girma gwamna da Tanasu da Kauran Gwandu ya yi. A ga wannan ai girmamawa ce. Sannan Fishing Festival ɗin nan an ɗauki shekaru shugaban ƙasa bai taɓa zuwa ba, sai wannan lokacin Allah ya ba Asiwaju Bola Ahmed dama ya shigo jihar Kebbi ya buɗe mana ayyukan nan. Kaga waɗannan abubuwa duk abubuwa ne na ci gaba. In zan lissafo masu wannan, Malam Jani, za mu ɗauki lokuta.
To amma ATM Jega, kai ɗan jihar Kebbi ne, kuma jihar nan taku ta Kebbi wani ɓangare nata na fama da matsaloli musamman na tsaro haka. Ta wace hanya kake ganin haɗakar gwamnatin tarayya da kuma ta ainihin gwamnatin jihar Kebbi za ta inganta tsaro da zaman lafiyar jihar?
Insha Allahu, Malam Jani, matsalar tsaro mu ta zo ƙarshe, kuma an mana highlighting din yadda za ta zo ƙarshe, kuma tana kan zuwa ƙarshe, alfarma Annabi da Alkur'ani. Fatan mu dai Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen duka matsalolin tsaron da suke a arewacin Najeriya da kudu ma gaba ɗaya da nan jihar Kebbi State. Lokacin da aka sace mana ɗaliban makarantar Maga, mai girma shugaban ƙasa da ministan tsaro da mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro sun taka rawa sosai, sun yi ƙoƙari sosai na kawo ministan tsaro da wasu jami'an tsaro na fili da na ɓoye, waɗanda ba a ɗauki lokaci ba har sai da aka tabbatar da an dawo da yaran nan na 'yan mata na makarantar Maga, kuma ba tare da an taɓa lafiyarsu ko mutuncinsu ko wani abu da zai taɓa musu lafiya ba. To idan mai girma shugaban ƙasa da shi da haɗin kan shi mai girma gwamna da Tunaso Idris Kauran Gwandu suka ƙara yi mana wannan taimakon na irin wannan kwatanta ku, suka kwatanta ku irin wannan haɗakar tsaron da suke a wannan lokacin, ko suka kawo wanda ya fi shi, to ina tabbatar ma cewa matsalar tsaro ta kau. Tunda kaga mai girma gwamna yana ba da tallafi da taimako ga jami'an tsaro fiye da kowane gwamna da yake a jihar a arewacin Najeriya.
To ATM Jega, kana ganin cewa watakila ayyukan da shugaba Tinubu ke aiwatarwa na da muhimmanci ga makomar arewacin Najeriya?
Suna da muhimmanci sosai, kuma su za su kai mu mafita insha Allahu ta'ala. Zai wahala a yi kwanakin wata 2, wata 3 shugaban kasa bai shigo arewacin Najeriya ba, ka sani na sani.
A menene zai tabbatar wa 'yan Najeriya ɗorewar waɗannan ayyuka?
Zaɓen Tinubu, zaɓen sa shine amsa.
Wato a sake zaɓen shi karo na biyu kenan.
Shine kawai amsa. Kuma alfarma Annabi da Alkur'ani, Tinubu da Kaura sun ci zaɓe sun gama. Shine solution ɗin da zai sa mu samu ci gaban ayyukan da suka riga suka ɗauko mana.
Ahmad Tijjani Musa ATM, jigo a jam'iyyar APC jihar Kebbi. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Har ila yau a cikin shirin muna tafe da tattaunawa da ɗaya daga cikin mazan jiya, Sajan Abdulkarim Samilu mai ritaya, wanda ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya, kuma zai faɗa mana yadda samun haƙoƙin shi bayan yin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwarsa.
PCL sahihanci na ku yayi ɗarin tsara.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Ga shiri na
Madalla. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kasance babban mai tallata Najeriya ga ƙasashen duniya da suka ci gaba, in ji ministan kuɗi na ƙasar Taiwo Oyedele. Ga Salisu Ado Suleiman da ci gaban rahoton.
Waɗannan kalamai sun zo ne yayin da shugaban ya halarci taron Africa CEO a ƙasar Rwanda, inda ya nemi ƙarin masu zuba jari a fannin tattalin arzikin Najeriya ta ɓangarori da dama. Sani Ahmad Zangina, jigo a jam'iyyar APC kuma masoyin Shugaba Tinubu, ya yi nuni da cewa abin da shugaban ƙasar ke yi hanya ce mai girma ta sake farfadowa tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Duk wanda ya zo yau a Najeriya ya zuba jari ko da na 1,000 ne, to ka san dai ƙasa da 'yan ƙasa za su amfana da wannan jarin da ya zuba. Saboda haka abu ne mai kyau, kuma shugaba irin Mr. President Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaba na demokradiyya, abin da ake tsammanin gani daga wurinsa kenan dama, ba wai kamar yadda wasu ke ganin kawai a'a, shugaba sai dai kawai fita yawon shaƙatawa. Wannan kaga aiki ne yake fita ya je domin ganin cewa an jawo ma Najeriya kima da daraja da ya kamata ta samu a ƙarƙashin shugabanci irin dan demokradiyya.
Ministan ya ƙara da cewa a baya Najeriya ba ta iya gabatar da labarinta na tattalin arziki yadda ya kamata ba, amma tarihin ayyukan Tinubu yanzu na ƙara wa ƙasar kima wajen jawo masu zuba jari. Sai dai wani ɗan Najeriya, Kamal Abdulrahman, ya ce duk da ire-iren waɗannan yunƙuri da kuma fafutuka, har yanzu ana samun lam'a wajen ganin ci gaban da ake nemowa na isa ga malam talaka.
Abu ne mai amfani wannan, amma abin da yake faruwa kafin wannan shugaban ƙasa, akwai shugabannin ƙasa da yawa wanda duk sun kawo wannan abu na hannun jari zuwa ga ƙasashe su zo su saka a Najeriya, kamar yadda shi talaka zai amfani abun a cikin rayuwarsa. To babban abin da muke ƙara jan hankalin shugaban ƙasa a kai shine ta ina shi talaka zai amfani wannan abu da ake yi, ake shigowa ana sa hannun jari. Wannan hanyoyin ya kamata a ce shugaban ƙasa ya fara bi, an daƙile duk wani cuwa-cuwa, ma'ana rashawa da take wakana.
Da yake bayani kan abin da Najeriya ta amfana da shi daga taron, Oyedele ya ce sauye-sauyen tattalin arzikin da ƙasar ta aiwatar sun sanya ta zama abin koyi a nahiyar Afirka. Yana mai cewa tattaunawar Afirka yanzu ta wuce matakin fatar baki kawai zuwa aiwatarwa. Masanin tattalin arziki Dr. Abdulnasir Turawa Yola ya ce baya ga waɗannan matakai akwai buƙatar gwamnati ta tabbatar da tsaro, inganta manufofi da samar da daidaito a tsarin kasuwanci.
Su masu sawa kan nan haɗin jari akwai factors da suke duba kafin su zo su sa hannun jari a ƙasashe. Misali, sukan duba abin da ake cewa ease of doing business, sukan duba issue na security, sukan duba issue na riban da za su samu, sukan duba issue na dokoki da za su kare musu jarinsu da sauran abubuwa makamancin waɗannan. Saboda haka abin da ya kamata a nan shine Najeriya ta fara gyara waɗannan matsaloli takwanna, saboda sai ta gyara wannan matsaloli ne sannan mutane za su zo su sa hannun jari. Wato issue na ease of doing business, issue na dokokin da za su kare a jarin mutane, a independence wato na dokoki kenan, issue na gyara a central bank da sauran abubuwa dai da yawa wanda su ne za su kwaɗaita masu hannun jarin su zo su sa hannun jari a Najeriya. Hakan tabbasa zai jawo mutane su zo su sa, saboda a Najeriya kamar virgin land ne, mutum ya zo ya sa hannun jari zai samu kuɗi sosai.
Ministan dai ya jaddada cewa shugabannin Afirka da suka halarci taron sun bayyana cikakken shiri da kuma fahimtar muhimmancin gaggauta aiwatar da manufofi don ganin lamura sun daidaita. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya, ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Sunana Sajin Abdulkarim Samilu.
To a matsayinka na saja mai ritaya, waɗanne irin sauye-sauye ka shaida a baya-bayan nan dangane da biyan fansho da kuma yanayin walwalar tsofin sojoji?
Kai, kamar yadda ka sani dai, a zuwan Buhari an wasu 'yan sauye-sauye, an samu 'yan canji kaɗan. Sai kuma yanzu da Allah kawo wannan matan shugaban Legion na Nigeria, Mrs. Grace Monica Harry, tana making progress na abubuwa da dama wadda dai suna kan hanya.
In Allah ya yarda kuma na san nan da kwanaki kaɗan kowa zai ga canji ɗin. Don maganan ta kam tunda ta zo tana ƙoƙari game da alƙawuran da suka yi za su cika. Tun da aka kafa wannan ƙungiyar ba a samu wadda take ƙoƙarin matan nan bar cika surutu ko maganganu a jarida ba, amma tana bibiyan komai a hankali. Kamar palliative namu da wayansu hakkinmu da aka kama aka ki ba wa mutane, duk tana bibiya, ko mun taɓa tana bibiya, kuma duk an yi rubutu a kai za a ba da shi.
Ta yaya biyan haƙoƙinka da aka yi a kan lokaci ya taimaki rayuwarka?
Malam Umar, ka san irin tsarin da aka ɗauko na maganan biyan hakkin ɗin, duk da ana biya bashi bashi bashi, sai da shi alhamdulillahi da yanayin da ake ciki yanzu.
Su waɗannan sauye-sauye da kace ana samu a gwamnatin shugaba Tinubu a ƙarƙashin jagorancin ita wannan mata shugabar Legion, shin suna da wani tasiri ne ga sojoji waɗanda suke aiki da kuma waɗanda suka yi ritaya?
Eh, wannan sauye-sauyen da matan nan take yi, Malam Umar, yana da tasiri da wadda suke ritaya da wadda kuma suke aiki, saboda su ma bayan aikin za su zo su tafi ritaya in Allah ya barka da rai ka gama lafiya. Sauye-sauye ne wadda ba taɓa yin irinsa ba, saboda ta ɗauki foundation ne wadda yau in ka bar aiki kana barin yau hakkin ka za biya ka yau. Sannan ko duk abin da ya dace ka samu a kashi 100 za ka samu 60 zuwa 65. Kaga a baya ba haka ba, kuma ba a haka. To ka san ita bar cika suruce suruce ba, amma duk abin da ka san ake a kasa ana yi muna sane, saboda ina cikin membobin da ake shawari da mu, mu conference call da sauransu, ko a group namu na WhatsApp, tana iya kokarinta sosai. To da haka magabata suka yi, to da ba za samu kelek ba, ba za samu damuwa sosai ba.
To idan ka dubi yadda ka fara aikin soja har ka yi ritaya, wane irin ci gaba kake gani an samu yanzu a aikin?
To aikin soja yanzu kan gaskiya dai sai dai a ce maka maneji kamar wannan, kamar yadda muka yi da kai ɗazun ne kashe gyara, amma aiki in dai tsakani da Allah ne aiki ya ja baya, ba aiki. Dalilin ba aiki yanzu an sa siyasa ɗaukan yara, ba training mai kyau, ba wani abin da ake yi mai kyau, kawai ana yi ne kawai je kana yi ka. Yaro ba zai iya tafiyan kafa daga nan zuwa Iware ba, wasu ya hau mashin kuma zai tafi yaki. Yaro zai je wurin yaki zai post na Facebook ko ya masa addu'a yana wuri kaza. Ba aiki yanzu ka ana yi da ana cin tuwo kawai.
Sajan Abdulkarim Samilu mai ritaya, tsohon soja daga jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya, wanda aka fafata da shi a fagen daga shekaru 35. To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro, wanda ke bayyana irin nasarorin da dakarun Najeriya ke samu akan 'yan ta'adda, da kuma yadda jagororin rundunar sojin ke ƙoƙarin miƙawa waɗanda suka yi ritaya haƙƙoƙinsu. Da ma bayanai daki-daki da rahotanni a game da ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited wurin ganin shirin ya yi nasara, musamman Abdullahi Garba Jani, Umar Ibrahim ke muku fatan alkhairi.